Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa mace-macen mutane a dalilin shan lamurjan da aka haɗa da ɗan tsami ko filebo na ci gaba da ƙaruwa a jihar Kano. Masana fannin lafiya kuma na cewar cutar tana yanayi da zazzaɓin lasa mai sauƙin kisan ƙare dangi. Yayin da gwamnatin Kano ta ware sama da naira miliyan 2,000 a zaɓen ƙananan hukumomi da ya gabata, naira miliyan 400 kacal ta hana sakin sakamakon jarrabawar NECO na ɗaliban jihar Kano. Lamarin da ya sa har yanzu ɗaliban da suka kammala makarantun gwamnati ke zaune a gida suna jiran tsammanin warabbaka. Har yanzu dai babu wani labari dangane da batun amaryar nan 'yar unguwar Ƙoƙi, wace ƙaurawan bai aka neme ta sama ko ƙasa aka rasa, kuma ranar jajiberin ɗaurin aurenta. Angonta ya ce tawakkalta alallah. Mijin matar nan da tsananin kishi ya sa amaryarsa ta kwaɓe kishiyarta da katako ya bayyana cewar masifaffiya ce ainin, domin shi kansa ya ce ta uzzara masa. Kaɗan kenan daga cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Za kuma mu karkare shi ne da saƙonnin ra'ayoyinku kamar yadda aka saba. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Hankula na ci gaba da tashi dangane da wata shi'umar cuta wacce ta faru bagatatan a jihar Kano. Wato dai cutar nan mai saurin galabaitar da mutane, wacce a yanzu sama da mutane 167 suka kamu da ita a ƙananan hukumomin jihar Kano guda bakwai. Babban abin fargaba dai shine yadda aka gano cewar cutar ta ɗauko asali ne daga wani mahaɗin lemo da ke da sunaye daban-daban. Wasu na ce masa ɗan tsami, wasu kuwa su ce masa filebo, wasu kuwa suna kiransa da sunaye daban-daban ne da ke rubuce a jikin makunshin irin waɗannan sinadarai. Wannan mahaɗi wanda yake da siffofi daban-daban ya daɗe ana kuka da shi, kuma mahaɗi ne da a iya cewar ya zama hantsi leƙa gidan kowa. Domin ba wai lamurje kawai ake haɗa da shi ba, har ma a haɗin kunun tsamiya da awara akan barbaɗa domin ƙarin armashi. Cikin irin wannan mahaɗi ne ma aka samu lalatacce, shine ma ta kai ga wannan hali na faɗuwar guzuma ya kwance uwa kwance da ake ciki, wanda ke buƙatar lallai mahukunta su ƙaddamar da bincike na haƙiƙa da nufin daƙile wannan annoba wacce ke neman yi wa jama'a kisan ƙare dangi. Zuwa yanzu dai ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta ce wannan al'amari ya tasan ma zama annoba baya ga kamanceceniya da cutar ke da shi da lasa. Dr. Bashir Lawal shine shugaban kwamitin karta kwana wanda aka kafa shi domin yaƙi da cututtuka irin waɗannan masu yaɗuwa a ma'aikatar lafiya ta jihar Kano. Ya ce an ci sa'a sakamako ya nuna cewar cutar ba lasa ba ce, amma fa suna da lissafin mutane 167 da aka tabbatar sun kamu da wannan cuta, wata har yanzu ba haƙiƙance da mecece ita ba, balle ta kai an bata suna.
Sakamako ya tabbatar mana da cewa ba zazzaɓin mashasharar ɓeraye ba ce ko kuma shawara wato yellow fever, dangane da samfuran da muka kai guda huɗu a babban ɗaki na gwaji na Abuja.
Kawai sha muka yi an kawo ciwon ciki, sai amai, sai ciwon kai, sai kai ta amai.
Yaro na yana nan an sa mai ma oxygen. Kira na a ƙarshe a taimaka mana.
Wasu kenan daga cikin waɗanda wannan sabuwar cuta ta shafa, waɗanda ke karɓar kulawa a asibitocin Kano daban-daban. Ita ma wata mata wacce ta ce ta yi azumi sai kuma suka yi buɗe baki da wani kunun tsamiya wanda shi ma aka barbaɗa masa ɗan tsami, ta bayyana irin gararin da suka gani da ita da ahalin gidanta.
Wata mata ma da ita da 'ya'yanta su tara sun dama kunu shekaran jiya sun yi azumi, sun gansu nan rai takwas rangis an kawo su.
Yanzu haka dai ƙungiyar masu sayar da filebo a jihar Kano ta ce wannan batu ya tasan ma jefa tattalin arzikinsu cikin garari, don haka ma suka kasa suka tsare wajen shiga kasuwanni don lalubo irin wannan mahaɗin lamurje da nufin dawo da darajar kasuwancinsu. Alhaji Abubakar Isa Muhammad shi ne shugaban 'yan ƙungiyar, ya yi ƙarin haske Akan wannan annoba.
Babban abin da ya haifar mana da matsala shine ɓata gari da suka shigo cikin wannan mu'amalar, kuma mun miƙe a tsaye da izinin Allah ba dare ba rana don mu yaƙe su. Akwai mutane waɗanda suke siyar da expire, akwai mutane waɗanda suka shigo da wannan mummunan abu wanda muke yi wa al'umma albishir cewa mun tattare shi da izinin Allah, kuma za mu bikin miƙa shi ga hukumar kwanzuma.
Yanzu haka dai samfarin jinin waɗanda suka kamu da cutar yana Abuja, inda aka kai shi domin gano haƙiƙanin musabbabin wannan cutar. Wannan yasa da yawan mutane ke mamakin cewa a ce jiha kamar Kano ba ta da ɗakin gwajin cuta kowace iri. Wannan dai wata muhawara ce wacce za mu taɓa alli da masana a kanta, amma sai a shirinmu na gaba. To a yayin da ake dakon cikakken rahoton wannan cuta wacce ɗan tsamin haɗa lamurje da awara da kunun tsamiya ya haddasa ta, yanzu haka dai har yanzu ɗaliban jihar Kano da suka kammala sakandare a makarantun gwamnati na zaune a gida, jami'o'i kuma na ta shirye-shiryen ɗaukar ɗalibai. Wannan matsala dai ta faru ne sakamakon taurin bashi da gwamnatin Kano ta yi wa hukumar jarrabawa ta NECO, wanda ita kuma ta ce ba za ta saki sakamakon ba. Tun baya dai NECO ta ce ta yi haƙuri amma abin ya gagara, don haka ta ce ita ma dole ce ta sa ta riƙe sakamakon. To amma me yasa gwamnatin Kano ta ƙi biyan NECO haƙƙinta? Kuma shin gaskiya ne ma zargin taurin bashin da ake? Wannan ce tambayar da muke ta neman amsarta daga kwamishinan ilimi na jihar Kano. Amma ba kullum kullu kuciya kawai yake yi, ya ƙi tsayawa ma a ji ainihin wai menene ke faruwa. Shin yana tsoron isar da ƙorafin ne ga na gaba da shi? Ko ko shi ne ke da alhakin sakin kuɗin kuma ya ƙi ya sake su? Wani abin dubawa ma dai shine wannan jarrabawa fa da aka riƙe 'ya'yan talakawa ne zalla ta shafa, kuma duk wanda ba a makarantar gwamnati ya yi nasa karatun ba, tuni ya riga ya dafe sakamakonsa, har ma ya nemi jami'a. To anya ana nuna damuwa ga ilimin 'ya'yan talakawa kuwa? Kwana-kwanan nan dai aka kammala zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kano. Shin da sakamakon jarrabawa da ilimin 'ya'yan talakawa wanne ne ya fi amfani ga talakawan idan har ana yin zance ne na gaskiya? Amma fa a wata hira da Farfesa Garba Sheka ya yi, shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano wato KANSIEC. A wata hira da ya yi a baya-baya ya ce gwamnatin Kano ta sahale musu kashe sama da naira miliyan 2,000 domin a shirya wancan zaɓe na ƙananan hukumomi, wanda ya ninka kuɗin da aka nema na NECO aƙalla sau 5.
Tsari ne mai tsada. Yanzu a hakan da za mu yi manually ma kayan aikin zaɓen, na tabbata kun je da gwamnati ta ba da approval na kuɗi sama da biliyan 2.3. To ina tabbatar miki idan za a yi electronic voting for the first time, wannan kuɗi zai iya ninka sau uku.
Yau ma kuma a iya cewar sabo da yi wai gawa da gatsine, domin wakilinmu Bashir Sharfaɗi sau 7 yana kiran kwamishinan ilimi domin jin ba'asi daga bakinsa akan wannan batu dan dai a samu balansin, amma ya ƙi ɗaukar wayar balle a kai ga sanin abin da yake faruwa. To shin yaushe ne ilimi zai ci gaba da zama gishirin rayuwa a Kano? Da yawan masana dai sun yi martani akan wannan gaba, amma a tara a shirinmu na gaba. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Angon amaryar nan da aka shirya za a ɗaura wa aure jiya Lahadi, kuma ta yi layar zana a yammacin Asabar, ya ce tawakkaltu alallah. Angon wanda har yanzu bai sha ƙamshi ba, mai suna Alaramma Umar Hassan Umar Koki, ya ce ya miƙa komai ga mahalicci, an kuma wakabce ɗaurin auren nasa har sai an ji ɗuriyar wannan amarya wacce aka neme ta ƙaurawan bai ranar jajiberin ɗaurin auren aka rasa. Ga abin da yake cewa.
Abin da muka ce kawai wannan abu za a lakatar da shi har sai abin da Allah ya bayyana gaskiya kuma ta riga ta yi halinta. Yanzu a ƙadamin da ake ciki kenan, komai yayi farko in Allah yadda zai yi ƙarshe insha Allah. Da haka wannan ba abu ne abin tada hankali ba. Shi duk wani abu da ya faru da bawansa abu ne wanda yake akwai abin da shi Allah Subhanahu wa ta'ala yake nufi da shi. Don haka Ubangiji mu da Allah ya ba mu ikon cinye wannan jarabawa.
To ango, sai mu ce Allah ya bayyana maka amaryarka. Daga hukumar Hizba kuma wani bazazzagi ne ya gwada tsantsar gidadanci da taɓara lokacin da ya shigar mata hijabi da niƙabi har da kitso samfurin shuku, ya kuma kawo rigar mame makala. Ya ɗauki coge sakadale irin wanda ake cewa cicciɓar na hau jaka ya saka, ya kuma rataye jaka kamar 'yar bebi. Bakinsa ya ji jan bakin kuturwa, fuska da hoda da katamburi, ya kuma kutsa cikin shalkwatar harabar Hizba ta jihar Kano da ke nan Sharaɗa, yana yauƙi tare da buƙatar a kai shi gun oga, domin ya ce wa 'yan Hizba sunansa Amina, yana so kuma a yi masa garanto don samun aiki a wani gidan abinci. To abinka da sanin makamar aiki irin na Hizba, ta hanyar jin ƙanshi kawai suka gano cewa ashe dai Amina ba Amina ba ce, wani garsame mangardi ne sunan Sama Usman, ya kuma yi shigan mata dangin ƙawa da fatutu. Ga ma yadda dakarun Hizba suka yi masa ca bayan da suka jiyo ƙanshinsa ba irin na mata ba ne.
Cike cire fuska mana an gani. Ha? Ya kuma sai ka ce cire abu na din shi ma. Cire abu cire. Ya nake ganin ka to da kayan mata da kuma hada kitso a kai. Subhanallahi. Me ya faru wannan ya aka ka shiga wannan tsarin?
Dalilin na bar gida ne.
Eh?
Na bar gida ne.
Eh, ina ne gidan? A saka da sunan.
Gunduwa.
Eh.
Dalilin da yasa na bar gidan.
Eh.
Yayana ne na samu matsala da ita.
Dr. Harun Ibn Sina shine kwamandan Hizba na Kano. Ya bayyana irin kamun kazar kuku da suka yi wa wannan saurayi bazazzagi da ya ce sunan su guda da Kun Amina of Zazzau.
La haula wala quwwata illa billah. Ga kitso a kansa sosai in ka gani suka ce mace ne. Da lullubi da kaya da komai da gira da duk abin da ka sani na ya mace. Haka ya zo mana. Har yanzu yana ƙarƙashin bincike kuma abin da muka tabbatar a ƙarshe zai za mu sanar da ku in Allah ya yarda.
To Allah ya kiyaye gaba. Shi kuwa mijin matar nan wanda matarsa ɗaya ta yi haniniya ta zari katako 2 by 2 ta kuma zumbuɗa wa kishiyar ta ƙoƙonka nan take ta bajar da ita. Ya bayyana cewa shi kan ba ruwansa domin ita matar nan fitinanniya ce, shi kansa ma kullum sai ya yi li'ila fi ƙuraishi. Dan haka ya ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai doka, kuma an yi ta yanke ta gille kaciyar ɗan gata. Gazanta wasu da wakilin mu Amina Halilu Tudun Wada.
Duk irin abin da ta tsira ina hana ta ba ta bari. Ina tausaya mata, ina cewa ko me ki riƙa haƙuri, ki riƙa haƙura, amma ba za ta haƙura ba. Duk abin da ta yunƙuro to sai ta darar da shi ko menene. Ni kuma a jiya ban san komai ba, ba faɗa muka yi ba, ba su faɗa ba, ba su komai ba. Da safe mun magana da ita za ta je sauka. Na fita ina zaune sai na ji ana kato kato. Ina zuwa na shigo gida sai na zo na tarar da wannan matattawan wacce ina ce mata ta ba abu ba ta bari. Ita ce ta doke kishiyar ba tare da faɗan komai ba.
To da fatan dai za a ringa sara ana duban bakin gatari, ita kuma kishiya ya abokiyar zama ce. Muna kiran iyayen Mariya Tijjani da Habiba Ibrahim, wata baiwar Allah ta aiko musu da tallafin ₦20,000 domin a biya musu kuɗin magani, ta ce a yi wa mahaifanta addu'a. Saƙonki ya iso, Allah ya saka miki da alkhairi, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanki. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara buɗe ya kuma albarkaci zuri'a. Sai kuma ƙungiyar nan ta mata masu yin zumunci ta dandalin sada zumunta na WhatsApp waɗanda suke kawo taimako kowane wata. Wannan watan ma sun biya ₦21,000 kuɗin Maryam Sani da kuma ₦10,000 kuɗin magani na Muhammad Bala da kuma Ilyas Ibrahim. Saƙonku ya iso, Allah ya ƙara muku zumunci, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidajenku. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah wanda ya shigo cikin wani hali na tashin hankali. Yana bayyana cewa ya haifi ɗansa tun daga haihuwa, Allah mai halitta yadda ya so ya halicce shi da wata irin halitta, wanda ta kai ‘ya'yan marainansa suna cikin ƙododinsa guda biyu. Shi ma sai daga baya aka yi hoto aka gano. Kuma mahukunta asibitocin ƙasar nan kaf ba su da kayan aikin da za a iya yi wa wannan yaro aiki. Don haka ala dole aka yi kuɗi-kuɗi aka kai shi ƙasar Saudi Arabia. Wannan bawan Allah ya ce yanzu haka ƙarfinsa ya riga ya ƙare, can ma ƙasar Saudiyan sai asibitin ne suka taimaka suka ɗauki nauyin ci gaba da yi wa wannan yaro aiki kyauta. Yanzu ya ce yaron ya dawo an yi aikin, amma kuma Allah cikin hikimarsa yana ci gaba da zubar da fitsari. Kuma an ce dole sai an koma ƙasar Saudi Arabia, sannan ne asibitin za su ɗora daga inda suka fara. Wannan bawan Allah ya ce babu abin da yake nema illa kuɗin biza da tikiti na wanda duk Allah ya horewa ya zo ya ga yaron ya kuma ga halin da za a ba taimaka masa. Don haka yake roƙon bayan Allah a taimaka a ceci rayuwar wannan yaro wanda ya ce shekara 10 kenan ana yin jigila da shi. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Kamar sallama, makarantar Walfa British English College ita ce makarantar koyon Turanci ta farko a Kano, wacce za ta ba ku damar yin karatun karamar diploma da certificate a ɓangarorin ilimin Turanci daban-daban kamar Professional Diploma in English Grammar, Diploma in English Literature da Diploma in English Phonetics. Akwai certificate a Public Speaking, Mass Education da sauran sassa daban-daban na Turanci. Akwai damar koyon rubutu da karatu da magana da Turancin a tsawon wata 3 kacal, ko da kuma mutum bai taɓa zuwa makaranta ba. Akwai damar koyon rubutu da karatu da magana da Turancin a tsawon wata 3 kacal, ko da kwa mutum bai taɓa zuwa makaranta ba. Akwai dabarun lankwasa harshen ɗalibai ta yadda za su ke yin magana da Turanci tamkar Turawan asali. Domin samun fom ɗin shiga ko ƙarin bayani kuna iya zuwa ofis mai lamba 12 kan titin zuwa gidan zu, wato Zoo Road, kan titin masallacin Murtala a nan Kano. Ko a kira lambar waya 08066666915. Sanarwa daga Badar Isiyaku Babura, shugaban wannan makaranta. Kuma tuntuɓe daɗin gushi, ashe dai badaran tuzuru ne. Domin kuwa hukumar gudanarwa da tsare-tsare ta wannan makaranta ta Walfa British English College Kano tana gayyatar 'yan uwa da abokanan arziki zuwa ɗaurin aurensa. Wato dai Malam Badar Isiyaku Babura, shugaban wannan makaranta ta Welfa British English, da amaryarsa Zainab Sani Rabiu, Wanda za a yi a garin Babura, jihar Jigawa, ranar Asabar 20 ga watan Maris da muke ciki da misalin ƙarfe 2:30 na rana. Allah ya bada ikon zuwa, amin. Sanarwa daga Umar Bala, Darakta Planning na wannan makaranta. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki, Bashir Sharfaɗi, Hassan Awal Muhammad Zinira, Garba Ballaji da Khadija Ɗantama, sai kuma Aminu Abdu Baka Noma. Abdulrahman Hamisu na Madina ya sarrafa na'ura don sada da ku dukkaninmu ƙarƙashin Yusuf Bala Abdallah wanda shine shirye shirin. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya, bisalam.